Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da yau, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba. Shirin da ke bankaɗowa ya zankaɗo game da abin da ya shafi tarihi da al'adu da ma wasu kalmomi da suka shahi karin magana, habaici, zaurance, shagube, azancin zance da dai sauransu. Mahangar shirin a yau shine ya duba matsayin rawani ne a cikin al'ada da ma addinin Musulunci da kuma mu'amalar da mutane suke yi da rawani. Rawani dai wani yadi ne mai tsayin gaske wanda ake ɗarme kai da shi ko kuma a rufe fuska da shi. Yana da matsayi da kima ga al'ummar ƙasashen Afirka, kasancewar shi alama ce ta girmamawa, mutunci, shugabanci da kuma ilimi. Abu ne mai matsayi ga al'umma Abzinawa, Sanwayawa, Hausawa da ma sauran ƙabilu. Ana naɗa shi ne domin nuna bambanci da ɗaukakar wasu mutane na musamman a cikin al'umma. Yana da taken da ake mishi: zaki baban kowa, dutsi garkuwar ƙasa, dausayi masu neman tsari. Wannan duka suna cikin taken da ake wa rawani. Akan haka yasa muka tattauna da malamai masana daban-daban matsayin rawani a cikin al'ada ko ma a ce addinin Musulunci. Sai a biyo mu a cikin shiri don jin yadda hiranmu za ta kaya game da tattauna da muka yi da su akan rawani.
Shi rawani yana da alaƙa da Malam Bahaushe bisa fanni da dama. Fanni na farin shine cewa da an ga rawani kama ana ganin gabata, ya zamanto cewa al'amari ne kamar na iko. Da haka masarautar Hausawa za ka ga sarakunan nasu kowane da rawani. Shi ya sa ma za ka ji an ce an yi naɗin sarauta. Naɗin ya zamanto cewa a sama mutum kama rawanin ne. To, akwai wannan na ɗai. Na biyu, ka ga akwai malamai. Cikin Hausawa za ka ga malam shina da rawani. Yana da alaƙa da koyi da sunna ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan koyi yana sa cewa da malamai za ka ga su ma suna da rawani. Idan a lokacin da yaro ya sabka, almajiri, za a zo in an ka ƙare karatun sabka da komi, an ka yi sadaka, sai a bashi rawani, sai da alkyabba da komi, kama an naɗa shi, ya san da cewa shi ne malam ne yanzu.
Ana ce mishi cikin Abzanci tigilmust. Tigilmust. Amma su Laraba suna ce mishi ashash, shash. Su Laraba na wagga hamada tamu suna ce mishi ashash. Wurin an Abzinawa na yamma misali suna ce mishi ashash. Me mu Abzinawan gabas, tunda ka san ita Sahara ta kasu kashi uku za ka kasa ta. Yanda Abzinawan yamma suke sa rawani ko ko Abzinawan arewa. Abzinawan arewa ina nihin cewa Abzinawan Algeria, Ahaggar da Ajjer da can Libi, ba ɗaya ba ne da na Ayar, ƙasa da kuke cewa Abzin a Hausance. Ana ce mata Ayar cikin Abzanci. To, ana cewa tigilmus kenan. Kaga yadda nake saye da ita nan hakan ga tigilmus. To, tana da fanni biyu. Akwai sama, akwai ƙasa. Sama wannan ana ce mishi amawal. Amawal ma'ana shi cikin Abzanci kiwo. Kiwo kenan. Ka gan shi nan wanga shine amawal. Yanzu nan da yake nan na ɗarme shi da kyau ne, amma ya kamata a ce ya huto haka. Ya huto kamar ya yi tsari. Agal tsari ne kenan, ya tsare. Ya tsare idanu kar su gani abin da bai kamata su gani ba. Kuma ya tsare su da rana. Ka gane? Saboda idanun lattizo bai kamata su yi kallon abin da bai kamata su yi kallo ba.
Da rawani ana yi wa a san wane ne, kaman shi ne Turanci ake identitaire. Da rawaninka, da ka sa rawaninka, an san wannan Buzu ne, an san wannan Batube ne, an san wannan Balarabe ne, an san wannan Pakistani ne, an san wannan Indian ne. Est-ce ka gane? Da rawani ana ganewa wani wannan mutum wani irin mutum ne. Kuma Bayan wannan ma, daga ina ya zo? Tun da rawani yanzu nake maka daban-daban ne, daga ƙasa ko daga mutane ko, ka gane. Donc akwai rawani da an gan shi an san wannan daga Chad ya zo, ko wannan daga ƙasan Larabawa ya zo, ko wannan ƙasa, ka gane. Donc shi ma wannan rawani ne. Na uku, rawani yana ba da baya can da duniya tana canja, da rawani ya zama abin daraja, abin daraja cikin société, donc social. Donc in ka sa rawani cikin mutanen, kowa bai da rawani, kai da mai rawanin nan, duk wanda ya zo yana baka daraja saboda rawanin nan. Est-ce que ka gane? Donc rawanin nan ta zama abin kaman c'est la symbolique. Donc tana ba da mutum daraja, darajanka na komi da komi. Yau in an ce sarauta ne an sa ta, da an naɗa sarauta da rawani ana yi ta. Saboda mi? Saboda rawanin nan ya ba abin sha'awa, ya ba abin daraja sosai. Yau ko kokowa ne an yi, an ce sarkin wanda ya shine sarki, sai a mai rawani. Donc ka gani, donc rawani ga fonction ta.
Da an ce rawani, ma'anar shi kamar mutum wanda bai ƙarya, mutum wanda bai cin amana, wanda bai faɗe, bai zalunci, kuma mutum wanda ke tsaida gaskiya. Kuma wata ma'anar shi kaman girmamawa ne, ka girmama na gaba gare ka. Kuma shi rawani, ka san lokaci ke gare shi ga al'ada Abzinawa ko Kiltamajak ko Kiltigulmusu zan ce ma, kaman abu ne wanda yana da lokaci, kaman sai mutum ya balaga shekara 18 ake fara naɗa mutum rawani. Kuma naɗin rawanin nan da ake yi kamar babban biki ne ake, kamar an yi suna, kamar an yi aihuwa ne ko ana wani arme. Babban biki ne ake yi, malaman addinai za su zowa, maƙera waɗanga na gargajiya za su zo a yi ma mutum addu'a, a naɗa mishi rawani da cewa kenan daga rana mai kamar ta yau shi ya zama namiji, ya zama balagagge. Kana kuma ran naɗa rawanin nan ana shaida ma mutum duk abubuwa waɗanga da na faɗa ma yanzu, da cewa baka da incin ka yi ƙarya, baka da incin ka ci amana, baka da incin ka yi faɗe, baka da incin, ba kowace magana ba ne za ta hiddo bakinka ba, baka da incin ka ci amana. Kuma mahi yawa wasu kamar suna bari sai radda za a ɗarma ma mutum arme, ranan nan ne ake naɗa mishi rawani. Kuma in aka naɗa ma rawanin nan, ba ka sake sabke shi sam sam sam, ko in ba wurin kwana ba kaɗai za ka sabke rawani. Kuma ko wurin kwana, kana cikin kwana, in aka yo ma sallama, to dole baka da incin ka hito ga baƙon nan ko wane ne, sai ka tashi ka naɗa rawaninka kana ka isa wajen shi.
Shi rawani abu ne mai mahimmanci. Yana da mahimmanci cewa saboda yana ba da daraja wajen Malam Bahaushe. Daraja ta iko. Yanda ka san kamar wajen Bature shi sa costume, a sa cravate wannan, to haka Malam Bahaushe idan ya kai wani matsayi zai sa kamar rawani. Shi rawani yana tare da kamar hula girma ne, kamar ya wuce hula, girma ne wanda kama Malam Bahaushe yake ba mutumin da yake sa rawani. Shi yasa kake ganin yana cikin fannin sarauta. Shi yasa kake ganin shi yana cikin fannin kamar malamci. Kuma duk sarauta wadda ake nufi, za a naɗa sarkin mahalba, za a naɗa sarkin noma, za a naɗa sarkin fawa, za a naɗa sarkin duk waɗannan masarautar iri-iri, dukansu rawani ne ke gare su. Kenan me ake nufi cewa da rawani yana sa mutum ya zamanto a gaba, kama na iko ne, na girma ne, wata daraja ce mai mahimmanci wadda ake ba ɗan adam, wanda ake ba Bahaushe na shi kamar jagora na sauran al'ummomin shi, ya zamanto cewa shi abin kallo ne mai kima, mai daraja a cikin al'ummai.
Dr. Ibrahim Musa Suleiman mashahurin malamin addinin Musulunci ne a Jamhuriyar Nijar, shi ma yana mai cewa.
Da Larabci ana ce mashi imama ko imma. Matsayin shi a addinin Musulunci, shi dai asalin rawani wato al'ada ce. Wannan shine asali. Abinda ake nihi da al'ada, wato ko da Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, ya zo ya iske Larabawa a wannan nahiyar ta ƙasar Hijaz, duka yana daga cikin kayan maza suna sanyawa. In suka sanya kuma sai su kawo rawani su ɗaura bisa kai. Kuma har ya kasance inda wato su a wajen Larabawa ana ganin shi wata alama ta kamala, wato ta kasance mutum cikakke namiji ko dattijo ko kaza da sauransu. To kuma wannan ba wajen Laraba kaɗai ba, za ka ga har a wajejenmu nan ƙasashenmu na Afirka da da yawa daga cikin ƙasashen Musulmi suna yin wannan rawani. To Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo iske wato nan garin Makka da sauran ƙasashe kamar yadda na ce na cikin Hijaz suna sanyawa wannan. To ka san shi Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya aiko mana. Ya zo Allah ya aiko ya saukar da Alkur'ani ta hanyar shi, kuma sannan duk abubuwan da shi ya faɗa ko ya aikata ko ya ga ana yi ya ce eh mai kyau ne, to shine ake ce ma sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a ce hadisin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka da ya ga wannan duka a yawancin abubuwa in ya iske sai ya duba ya ga in abu ne mai kyau sai a ci gaba da yi, shi ma sai ka ga yana yi. In kuma abu ne mara kyau, to sai ya duba hanya mafi kyau wadda zai samu ya gyara masu wannan al'ada ta koma daidai yadda za ta daidai da addinin Musulunci. To saboda haka kenan rawani asalin shi al'ada ne, amma tun da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske ana yi kuma shi ma ya yi, ya zo a hadisai ko a sira ana magana kan irin yanayin sa kaya na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akan ce yakan yi rawani, in ya ɗaura rawani wani bi ya ɗaura shi ya juya shi. Wasu suna cewa in an kiyasta kamar yanzu da metir, rawanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu suna cewa zai kai kamar metir 5. Sai a ya naɗa shi, ya naɗa shi, ya naɗa shi, to sai ya sake shi ya je baya, wato kamar ɗarafkin guda biyu sai su je baya su sauka tun daga kafaɗar shi su sauka ƙasa.
Misali, na san da maza cikin wa'ansu al'ummomi na Afirka, in sun ka balaga fidda su ake cikin al'umma, sai sun tai sun yi mudda, sai sun yi une période, a yi initiation su, a yi initiation su bisa ka'idodi na al'umma. Tunda kowace al'umma tana da ka'idodinta fa, kowace al'umma tana da al'adodinta. Kuma al'adodin cikin kowace al'umma an ka ɗauke su suna da importance, saboda ka'idodin wa'annan da al'adu su ne suka bambanta bil'adam da dabba. Ko an duba an bincika da kyau, su ne suka bambanta bil'adam da dabba. Kenan kowace al'umma tana da al'adarta. Yanzu zancen rawani muke, zancen Abzinawa muke, amma an ka ɗauki Hausa ma, ai su ma suna da abubuwansu, suna da abubuwansu wa'anda ake koya ma namiji in ya balaga. Za a kwatanta mishi akan ya huta cikin yaranta, ya shiga cikin sahun maza. Akwai shi mana ko cikin akwai wurin Hulani ma an ka tai akwai. Kowace al'umma din ka bincika dai tana da irin nata al'adu. To za a cewa kenan rawani a wajen Abzinawa yana da cérémonie d'initiation da yawa.
Kamar baka da incin kana saye da rawani ka tahi bisa titi ka ci abinci, ko kuma ka tahi kana cikin kasuwa kana cin wani goro, ko kuma ka tsaya ka ci wani abinci. Rawani ya hana su waɗannan abubuwa duka waɗanda za su sa kamar ana ganin kamar zub da mutunci ne ka tai ka ci abinci, kai mai rawani ka ci abinci cikin kasuwa, ko kuma kana tahi bisa titi kana cin abinci. Don haka ne in ka gani ga al'ada ta Kel Tamashek, kamar lokacin da aka naɗa mutum rawani kwanakin arme ne. Yanzu angon yana iya wajen kwana 4 zuwa 5 bai ci abinci ba. Ka gane? Saboda mu gare mu, ka san in ana aure angon tahowa da shi ake.
Mahi yawa shi da amaryan maƙwabta ne, kuma ko da yaushe akwai jama'a nan, mais bai da 'yancin ya ci abinci. Ko ruwa zai ci, sai in ya ɓoye ya sha ruwa. Ka gani kenan shi rawani, in kuka tsaya kuka yi nazari sosai, za ku gani kaman ba'abzinen mutum, kaman in ma ka taɓa rawanin shi, zai ganin kaman ka raina shi.
To madalla, bayan mun ji bayanai daki-daki, dalla-dalla, kwata-kwata game da matsayin rawani da kuma amfanin rawani. Amma a yau me ya kawo wannan rawani bai da wannan daraja da kima ga al'umma? Suna masu cewa.